Saboda haka dole a so manzon Allah, saboda shi ma annabi yana son mu. Dole mu kula da manzon Allah, saboda manzon Allah ya kula da mu. Manzon Allah ya yi kuka akan mu, mu ya dace mu yi kuka akan manzon Allah. Manzon Allah ya yi kuka saboda shauƙin ya haɗu da mu, dan har yana shimfiɗin da ya yi wafati a wannan shimfiɗin yana ce, ku gaishe min da al'umma na da su zo a bayana, ku faɗa musu su yi haƙuri, alƙawarin da yake tsakanina da su a Alkausara za mu haɗu, za mu yi mahaɗa da ni da su a Alkausara, ba a nan duniya ba, za mu yi mahaɗa da ni da su a Alkausara. Kaga manzon Allah ne shauƙan ila ummatihi wa shauƙan ila aljil allati ta'ati fi ummatihi. Manzon Allah yake shauƙi, yake ce a gaishe mu, a gaishe mu, a gaishe mu, a gaishe mu. To kaga mun kuwa duk abin da muka yi wa manzon Allah ba mu biya manzon Allah ba, yana da haƙƙin da ba za mu iya biya ba, sai dai kawai mu zamo muna masa salati, muna masa sallama, kuma muna roƙon Allah, Allah ya saka mu a cikin cetonsa. Na'am. Haddasana Ishaq ibn Musa sana ma'an sana Malik an ibn Shihab an Urwa an Aisha radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة، فإذا فرغ منها اضطجع على شقه الأيمن. إسحاق ابن موسى يا بام لاباري، ma'an ya ba mu labari.